أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Alƙur'ani musulmi, tafsirin Qur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan da a cikin suratul An'ami, aya ta 46, kamar yadda Malam Salihu zai karanta. Salihu wane ne? Salihu Ibrahim zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Qur'ani kenan, kowa ya kama sai da daidai tafiya ta tafi. Allah ya ce kul, ka faɗa musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin ma mu ci gaba da karatun, muna da tambaya daga wajen ma ɗan uwa Malam Abdulrahman Abubakar mazaunin Libya. Yana tambaya menene hukuncin kamishanci, wato kamisho na mota kenan. Yana tambaya, yana cewa idan mutum ya je ya samu fasinja, ya ce nawa za ku biya a kai ku wuri kaza, in sun daddale da masu tafiyan, sannan sai je ya yi magana da mai mota, nawa za ka kai min su wuri kaza. Wato kaga a ciki akwai tunanin cewa ya yi ciniki amma ba shi da mota, shi ya yi ciniki da fasinja, sannan in sun daddale ya je ya yi ciniki da mai mota. Kenan idan abin da duk ya samu ya ɗoru a kai ya zama nasa. To mu kuma a nan kamishancinmu na Najeriya ba haka ake yi ba. Wato su ɗan kamisho aikinsu su nemo fasinja. Idan tasha ce wanda aka mata union, aka mata rijista a gwamnati a nan ƙasar tamu, to aikinsu direba ya zo ya yi fakin mota, su za su yi lodin kaya, su za su karɓi kuɗin fasinja. Kuɗi dama da a ƙayyade suke, in an ƙayyade 2,000 ko 1,500, haka ɗin za a karɓa. In sun tattara kuɗi sun ba direba, to akwai abin da direba zai sallame su da shi. Haka ne a ƙasarmu Najeriya ko? To wannan aiki da haka ne, in za ka aika kaya, in ka je wajen ƴan kamashin za ka bayar a rijistar kayan da za ka aika Abuja ne ko ina ne, su karɓi kuɗin aika a sallami direba, direba shi zai sallami kamisho. Duk motar da suka yi lodi akwai kuɗin lodi sanannu, direba ya sani, su sun sani, su kuma sun rijista da gwamnati. To wannan sana'a mai kyau ce, domin kayanka ba zai bata ba. Sannan fasinja duk abin da za a yi list ɗin sunanku a takarda ko azidan aka yi nan, za a samu sunanku sun rubuta a hannu. Duk abin da hidiman da za su yi dai, ga kuɗin da ake biyan su dai ƙayyadaddu, direba ya sani, shi ga ɗan kamasho ya sani, amma iyakan fasinja ya biya kuɗin mota da aka ƙayyade. ‘Yan uwa musulmi, idan ma irin na hanya za ka tara ba cikin tasha ba, masu wato wannan masu tare maka mota ne, ana kiransu ɗan gada-gada ne ko ɗan ciwa-ciwa ne, su za su tare maka mota su ce ga abin da zai biya ka ɗauke shi. To bayan direba ya karɓi kuɗi sai ya sallame su. To mu a nan ƙasar mu haka ake yi. To amma ka je ka yi ciniki da mai tafiya baka da mota a hannu, bayan ya ce zai biya 2,000, Kuma ka je ka samu direba, nawa za ka ɗauka min mutane na? Sai a ce 1,500, wato sai ka ɗauki 500 ɗin. Wannan shine ba daidai ba, bai halatta ba wannan. Don haka in za ka yi kamasho, to za ka nemo wa direba fasinja, ka kawo mishi, a faɗi kuɗin mota a gaban shi, a gabansu. Abinda direba ya yarda zai ɗauka sai ya karɓa, sai ya sallame ka ladan aiki da ka zo ka kawo masa mutane ɗin nan. Wannan ai halal ne, ɗan uwa musulmi. Don haka to ka ji dai hukunci yadda yake, amma bai halarta ka je kai ciniki da fasinja daban, kuma ka zo kai ciniki da mai mota daban, wato abin da ka samu ya hau a kai ya zama naka, wannan ya zama bai halatta ba. Don haka ana yin sa hanya ta tafi halatta. In ma direban za ka nemo ga fasinja, nawa za ka ɗauke su? Fasinja na ji, wato mutane na ji, zan ɗauke su kaza. A in aka daidaita yadda duk ya yadda ya ɗauke su, to kai sai ya kawo haƙƙinka ya baka na nemo fasinja da kai, wannan halal ne ɗin ka ci. Allahu alam, Allah Ubangiji ya samu dace. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, qul ara'aytum, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka gaya musu, ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, yanzu irin wannan jayayya da kuke yi da Alqur'ani, jayayya da kuke yi da Allah, musu da kuke yi da Annabi sallallahu alaihi, ya ɗauko Alqur'ani kun ƙaryata. In akhadha Allah, kuma kun ki ku zo ku saurara ana karatu kuna ji. To ka gaya musu, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah ya doɗe jinku, ya kame shi dim, ya zama ba ka ji, in an yi magana sai dai kwatance. To Allah wa zai dawo muku da shi? Babu. Ashe barin kuma da Allah ya da kunnen ku ganin dama ne. Ya ce daga yau duk wanda ba zai zo ya saurari Alƙur'ani zancensa ba, to ya rufe kunne, ai ya rufe. Babu yadda za a kuwa musulmi. Ashe tawayen sai Allah ya ga dama ku yi Alƙur'ani. Wa absarakum, Allah ya zo ya rufe idanunku, kuka zama makafi dindirin, ba za ku ga hanya ba sai an yi muku jagora. To Allah wa zai dawo muku da idanu? Ashe rashin ku zauna ku kalli Alƙur'ani ana karatu kuna duba shi da idon ku nan, in kun yi tawaye kun in Allah ya daɗe idon ku, magana ta kare, babu mai dawo da su. Ashe Allah yayi ganin dama yayi ya ce duk wanda ba zai kalli Alƙur'ani ba daga yau an rufe idonsa. Malam, idon nan ya rufu. Wa khatama ala qulubikum, idan Allah ya rufe akan zukatanku da kuka ki zauna ku fahimci Alqur'ani, Allah ya rufe zukatan. In ka je kasuwa, zuciya ce ke baka da tunani, ka san yadda zaka sayar, ka san yadda ka samu riba. Allah ya ɗauke irin wannan tunanin faɗawa sharri ko ka guje wa sharri daga Allah ne, ya cire wannan tunanin gaba ɗaya. Sharri ma baka san zaka faɗa shi ba, ka je ka faɗa haka kawai, ka zama wani sahohun mutum ma'aukaci. Dole in Allah ya rufe zuciyar nan, wa zai buɗe ta? Ashe rashin ka zo ka fahimci Alqur'ani da zuciyar da Allah ya maka, ganin daman Allah ne. Yana iya ya ce daga yau duk wanda ba zai zo ya zauna fahimci Alqur'ani da zuciyar da na masa ba, an rufe zuciyar. Malam, ta rufu. Man ilahun ghairullah, idan Allah ya riƙe muku wannan wurare, wa kuka samu ilahu, wani abin bauta da zai ce ku yi ko ku bari, ghairullah, wani Allah ba Allah ba, ya atikum bihi, da zai zo muku da wannan abubuwa naku? Akwai ne? To ashe Allah ganin dama yayi. Unzur, ka duba ka gani, Annabi Muhammad, unzur, ka duba ka gani, ya kai mai karatu, unzur, ka duba ka gani, ya kai mai sauraron karatu, kaifa, yanda, nusarriful ayati, ay nubayyinul ayati wal ahkami, yadda muke bayyana musu ayoyi, mu bayyana musu hukunce hukunce, thumma hum yasdifun, sannan su kuma dubi yadda suke kauda kai. Malam, su ki kaman ba da su ake ba, kaman ba su yadda Allah ne mahaliccin su ba, su bayin Allah ne ba, Allah na magana suka biris ko oho, har ma za su yi jara'an da za su zagi mai karanta muku littafin Allah. Yan uwa musulmi, Allah ya ce gaba.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟
Allah ya ce, kul, ka faɗa musu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ara'aytakum, kun gan ku, ku kiyaye abin da kuke yi wa Allah, ku bani labari, in atakum azabullahi, in azabar Allah ta zo muku, ta cin muku, ta kama ku, bagatatan, babu sani babu tsammani mana. Yanzu ko bala'in nan da yake faruwa a ƙasar mu, yaya kuka gani? Kaga ba zato ba tsammani masu kame sun zo sun kewaye mutane. Kaga sai abin da Allah ya yi.
Azaba irin wannan ta zo ta same ku bagatatan, babu zato babu tsammani, bagatatan, babu zato babu tsammani, ɗan uwa musulmi, au jaharatan, ko kuma ma da sanin ku ɗin, da jin ku da sanin ku, azaban ta tinkaro, Allah ya turo ta irin yadda ya turo wa Adawa bala'in iska, har suna murna, suna tsalle, suna ce hadiri ya zo musu. Jama'a, sun iya mai da wannan azaban? Yo, ko a kirikirin Allah ya turo ta, wa zai iya tare ta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to in azaban ta zo, hal yuhlaku, istifhamu manfi, hal yuhlaku, ba wanda za a halakar, illa alqawmuz zalimun, sai mutane waɗanda suke azzalimai. Sai ya ce mana,
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
Ya ce mana,
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
‘Yan uwa musulmi, kuna ji fa, kuna jin karatun Alƙur'ani. A sa ‘ya'ya karatun Alƙur'ani fa, su iya karatun Alƙur'ani tun ba a mutu ba. Tun ba a je gaban Allah ba, a tsaye da kai a ce, me kake yi baka koya yaranka karatu ba? A yi ƙoƙari a sa su, a sa su, a sa su. Wannan mai mana karatun nan, Malam Salihu Ibrahim, a sanadiyansa na sa yara na haddan Ƙur'ani. Muna karatu a gida, amma karatu a gida ba zai yiwu ba. A sanadiyan makarantar da yanzu, makarantar da ya gama, nan na kai yara na, nan suke hadda yanzu. Ɗan uwa musulmi, abin da na tutturɓa a gida da abin da suka samu a makaranta dai, kafin dai a raka su dai, ai za su ɗan samu. Don haka ku yi ƙoƙari a sa yara a makarantar Alƙur'ani, su iya karatun Ƙur'ani, su iya duk abin da ake nema a Alƙur'ani, abin da Allah ya kawo mu kenan, su iya izhar, su iya idgham, su iya iqlab, su iya duk hukunce-hukunce, maddodi, su san menene, su san ka'idan karatun Alƙur'ani. Wannan ba sai a ƙira'ar Hafsu ba, a ƙira'ar Warshi ma wannan dokokin suna nan. A ƙira'ar Warshi ma dokokin suna nan, ba wai sabon abu ba ne, a'a, su iya hukunci. In ƙira'ar Warshi ma za ka yi, to a san wannan dokokin. Wa yu'ta kullu zi harfin haqqahu, a ba kowane harafi haƙƙinsa. Kar ka haɗa kaulasin da kame ruwa, faɗansu ba wuri ɗaya ba ne, wannan kha, wannan ka bushe shi. Don haka wannan dokoki suna kan kowa, mu koya wa yaranmu. Dattawa in ba za su iya ba, su kai yara su yi, su samu abin da suka samu, ɗan uwa musulmi. Don haka a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a karanta, a san Alƙur'ani. Yara dai ba su wuce saninsa ba, in ma manya sun ce sun wuce. Don haka a yi ƙoƙari, ɗan uwa musulmi, ga yanda abubuwan suke faruwa, da bokon da karatun abubuwan duka, gashi yana nema ya gagara. Sai an yi kusan shekara an rufe makarantu duka. Haka ya same mu a Najeriya nan, haka ne ko ba haka ba? Yara suna zaune ba abin da suke yi mana, sai dai a yi fitina nan, a yi fitina nan. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙiyamun laili, mu dage da karatun Alƙur'ani. Mu dage da karatun Alƙur'ani, a koya wa kuma yara. Wanda fa bai koya yaransa karatun Ƙur'ani ba, ba su samu tarbiyya ba, ‘yan uwa musulmi. Sauran kure kuma kaga shi zai gane shi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, wa ma nursilul mursalina, ba mu taɓa aiko wasu manzanni ba ya Rasulallahi kafin kai ka zo, illa face mubashirina, hal ɗinsu suna masu albishir cewa wanda ya bi su, ya bi littattafan da suka zo, to shi ɗan aljanna ne. Wa munzirina, mun aiko su suna masu gargaɗi. Ɗan uwa musulmi, wanda duk ya ƙi bin su, ya ƙi bin littattafan da Allah ya aiko su da shi, to shi ɗan wuta ne. Shine albishir da kuma gargaɗi. Faman amana, duk wanda ya yi imani, ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya yarda da Alqur'ani, wa aslaha, ya gyara aiki, yayi aiki mai kyau kamar yadda Allah yake so. To ire-iren waɗannan in an tattara su an tsaye da kiyama, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. Duk musifan wutan jahannama, duk musifa, duk bala'in lahira, a su ba su da tsoro. Su Allah ya musu alƙawari, wa hum min faza'i yawma idhin aminuna.
Daga firgitan wannan rana ta kiyama, duk firgitanta, Allah ya ce su suna cikin aminci, ɗan uwa musulmi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin cikin duk abin da suka bari a baya ba, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su abin da ya ninka wannan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, Allah yana jin fushin waɗannan mutane, Allah yana jin haushi, Allah yake ya tsaye da kiyama shi da kansa ya banka su a wuta. Yace yamassuhumul azabu, babu shakka azaba za ta same su, za ta cin musu, za ta kama su, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suke yi na fasikanci, ai alkharijuna an ta'atillahi, waɗanda suka fice wa Allah da'a, ɗan uwa musulmi. Yace:
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Yace mana:
ولا أقول لكم إني ملك.
Na'am.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Na'am.
قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Yace mana:
أفلا تتفكرون؟
Qul la amliku lakum indi, qul la aqulu lakum, Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mutanen nan naka, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, bana ce muku indi khaza'inullahi, taskokin Allah, saukar da ruwan sama, tsirren da za ku ci, azurtawa, talautawa, ba da lafiya, warkarwa, wato ta cuta, bana ce muku a wurina yake. Ni ban taba cewa a wurina yake ba. Wala a'lamul ghaiba, ko ban taba ce muku ni ina sane da gaibi ba, na san abin da yake ɓoye. Wala aqulu lakum, ko ba zan ce muku inni malakun, ni mala'ika ne ba, a'a, ni dan adam ne. Don wa ma mana'ahum, ba abin da ya hana su su yi imani illa an qalu aba'athallahu basharar rasula. Suka ce su ba abin da ya hana su imani sai don an aiko mutum a matsayin manzo, mala'ika suke so. To Annabi ka gaya musu, wala aqulu lakum inni malakun, ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. In attabi'u, in wato bi ma'ana ma manfiya ce, in attabi'u ai ma attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da ake mini wahayinsa, shine Alqur'ani, dan uwa musulmi. Qul, ka ce musu, hal yastawil a'ma, shin makaho yana daidai a irin rayuwar kuma na duniya, wal basiru, da mai gani daidai ne? Wannan fa sai ya jira dan jagoransa ya zo, wannan kuma harkansa kawai zai kama. Dan uwa, suna daidai? Mumini da kafiri suna daidai? Makiyin Qur'ani da mai son Qur'ani, malam, suna daidai a wajen Allah? Allah ya ce, afala tatafakkarun, ba za ku yi tunani ku zo ku bi Alqur'anin Allah ba? Sai ya ce:
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa anzir, kai gargaɗi, bihi bil Qur'ani, ad-damiru a'idun ila al-Qur'ani. Annabi Muhammadu bai taba wa'azi da wani abu sai da Alqur'ani. Ai hankali ma ba zai ɗauka ba Allah ya sauka masa da Alqur'ani ya kuma ajiye wa'azi da wani abu, malam, ko hankali ba zai ɗauka ba. Wa anzir, kai gargaɗi, kai wa'azi, bihi, da Alqur'ani. To yanzu suwa zai wa'azanta? Allah ya ce waɗanda za ka wa'azanta su, alladina, su ne waɗanda yakhafuna, suke jin tsoron an yuhsharu, a taso su ran kiyama, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. A rannan laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'u, a rannan ba su da wani wali wanda zai kare su Allah ya bai musu azaba ba, wala shafi'un, ba su mai ceto wanda zai ɗauki belinsu a gaban Allah ya ƙwace su a gaban Allah, ba su da shi. To su za ka gargada.
Idan ka gargaɗe su tun daga nan duniya, la'allahum yattaqun, ay yattaquna Allah wa iqla'uhum amma yaf'aluna. Za su ji tsoron Allah, wato sannan su ciru daga abin da suke aikatawa na sako, su tafi ila ta'atillahi, zuwa gaban Allah. Tun daga nan duniya za ka gargaɗe su, Annabi Muhammadu. In fa sun je lahira ba, babu mai waliyin da zai kare Allah bai musu azaba ba. Ba su da mai belin da zai karɓe su a hannun Allah ya ƙwace su, babu shi, in ji Allah. To ka gargaɗe su, la'allahum yattaqun, ana sa rai in ka gargaɗe su tabbas za su tsare dokokin Allah, su ji tsoron Allah, su ciru daga abin da suke yi, su koma da'a ga Allah. Yace:
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Yace mana:
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم، وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, wala taqrubil ladina yad'una rabbahum bil ghadati, kada ka kori wayanda yad'una rabbahum, suke bautawa ubangijinsu, bil ghadati, safiya, wal ashiyi, da maraice. Kana sallan asuba da su, kana sallan azhar da su, kana sallan la'asar da su, kana sallan magariba da su, kana sallan isha'i da su, duk harkar addini da kake yi da su suna tare da kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma bautan da suke yin nan, yuriduna wajhahu, ay yuriduna ridallahi, suna
ما عليك
eh ban kai can ba, ban kai can ba. Bil gadati wal ashi na tsaya gabansa kuma yuriduna wajhahu, suna neman yardan Ubangiji, ay yuriduna ridallahi, suna neman yardan ubangijinsu. Yaya zaka kore su don manyan Makka masu mulki, Qurayshawa masu ji da kabilanci, masu ji da mulki, masu ji da takama, masu ji da hamiyatal jahiliya, jiji da kai irin na jahiliya, sun zo sun ce ba za su zauna ba, talakawa ne a wajenka, marasa shi, waɗanda suke walakantattu, yaya za su haɗu da su? Sai dai su su tashi su su zo su yi imani da kai. To Annabi Muhammadu, kar ka karɓi wannan magana tasu. Kar su imani da Allah, su ne za su yi karo da Allah ran kiyama. Amma wayannan muminai marasa shi, marasa gata da suka zo suka yi imani da kai, Allah ya ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum, kar ka kori wayanda suke bautawa ubangijinsu bil ghadati, safiya, wal ashiyi, da maraice, yuriduna wajhahu, suna neman yardan ubangijinsu. Ma alayka min hisabihim, yaya zaka kore su? Hisabinsu bai kanka, idan sai da kiyama ba kai zaka musu hisabi ba. Wa ma min shay'in na komi, wa ma min hisabika alaihim min shay'in, kai ma hisabinka baya kansu, ba za ka musu hisabi ba, ba za su maka hisabi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ya ce musu a cikin Suratul Gashiya ƙarshen ta, haka ya ce musu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa menene yake cewa? Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilaina iyabahum, makoman su zuwa gare mu yake. Summa inna alaina hisabahum, sannan hisabin mu a wajen su yake. Mu ne za mu kai aikin ka wa'azi kawai, amma hisabi mu za mu musu hisabi. Don haka kar ka kore su, Annabi Muhammadu. Fatadaru dahum, idan ka kore su dan maganan wayannan masu jiji da kansu, masu bautan gumaka, sai ka kori mu'minai ma wa'anda ba su da shi sannan su yi imani da kai. To idan ka kore su, fatakuna, Annabi Muhammadu, zaka kasance min zalimin, daga cikin azzalumai. Sai ya ce:
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا.
Na'am. Yace mana:
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Wakazalika, kamar haka dai ya Rasulullahi, fatanna ba'dahum bi ba'din, muka fitini shashin su da shashi.
Wato wayannan suka yi imani, wayannan suka zama kafirai. Malam, fitina ta tabbata. Wayannan muka ba su kuɗi, wayannan muka ba su talauci. Fitina dai ta tabbata a tsakanin ɗan uwa musulmi. Liyaqulu, domin su ce, a ha'ula'i, waɗannan, manna Allahu alaihim, Allah ya musu baiwa, min bainina, a tsakaninmu. To ko Allah bai maka arziki ba, ko Allah bai maka ilimin ba dai, ka samu wanda za ka yi ibadanka, to ka dage da ibada, shine riban ɗan uwa musulmi. Alaysa Allahu, Allah bai zamo bi a'lama, yafi kowa sani, bi shakirina, dangane da masu gode masa, masu tukuri ibada gare shi ba? Allah shi ya fi sani. Sai ya ce,
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, bil qur'ani kenan, idan waɗanda suka yi imani da alqur'ani suka zo maka, Annabi sallallahu alaihi wasallama, in waɗanda suke imani da ayoyinmu suka zo maka Annabi, tashin farko fa kul, kace da su, salamun alaikum, ay salamun minallahi alaikum, aminci daga Allah ya tabbata a kanku. Jama'a, duk wanda ya zo ya zauna don ya saurari karatun alkur'ani, to amincin Allah ya tabbata a kansa. Don haka kar a kwabar da wannan aminci. Abibin da Allah ya ce amincin nan ya tabbata har yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kataba rabbukum, kuma ka ce musu ubangijinku ya rubuta wa kansa, ya rubuta ala nafsihi, ya wajabta wa kansa arrahmata, wata rahama da ya shirya muku, annahu, yanda labarin yake, man amila minkum su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, bi jahalatin, a cikin jahala, rashin sani, ko malamai sun zuga shi sun kace ko ka aikata in ka je lahira an shirya masu karɓanka, shi ko sai je fada ya aikata. Yan uwa musulmi sun masa ingiza kan turuwa, a lahira babu mai karɓanka. Jahala ne shi ma. A zo a gane abin da Qur'ani yake faɗa don ai aiki a jiya gamu da Allah. Sun sannan taba min ba'dihi, sai ya tuba bayan mummunan aikin nan, ya tuba. Malam, tuba akwai amfani. Wa aslaha, kuma ya zo ya gyara aikinsa, bai sake barna ba. To fa annahu, lalle yanda abin yake, kace shi Allah gafurun, ya gafarta musu, mai gafara ne, rahimun, mai jinƙayi ne. Wayanda fa suka zo sauraron karatun alqur'ani ba. Ashe ɗan uwa musulmi, ba ƙaramin asara mutane suke yi ba. Eh, ɗan ƙwarai kuwa, ba ƙaramin asara suke yi ba. Allah ya ce waɗanda suke imani da alƙur'ani idan sun zo maka za su ji karatun alƙur'ani, tashin farko ka ce aminci daga Allah ya tabbata a kanku, kuma ubangijinku ya wajabta wa kansa rahama ga ta nan, annahu man amila minkum su'an, wanda zai aikata mummunan aiki daga cikin ku, bi jahalatin, a rashin sani, sun mataba, sannan ya zo ya tuba, min ba'dihi, bayan mummunan aiki, wa aslaha, wa gyara aikinsa, bai sake barna ba, kuma ya tuba ya koma ga Allah, fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun, mai jin kai ne, Allah ya ji kayin su. Sai ya ce,
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kadhalika, kamar haka dai ya Rasulullahi, yanda kaji irin wannan bayani da muke sauko maka da shi a cikin Alqur'ani, littafin Allah, nufassilu layati, mun koma tsangaya, mun koma gida, nufassilu layati, haka nan muke rarraba ayoyi daki daki, muna bayanin su filla filla, muka yi wa Alqur'ani fasali fasali fasalin komai akwai. Walitastabina sabilal mujrimina, domin hanyar masu laifi ta bayyana. Hanyar laifi ba ta bayyana sai an karanta Alkur'ani, kowa zai gane laifinsa. Walitastabina sabilal mujrimina, a qira'ar Hafsu in mun baro tsangaya, wa kadhalika nufassilul ayati, haka nan muke bayyana ayoyi daki daki. Walitastabina sabilul mujrimina, Ai don hanyar wato don hanyar masu laifi ta bayyana. A wannan ƙira'a ne don harfin wato sabilu shine wato fa'ilun marfu'un na tastabina, ɗan uwa musulmi. Wani tastabina sabilul mujrimina, don hanyar masu laifi ta bayyana, kowa ya gane laifinsa don ya tuba. Ko kuwa wali tastabina sabilal mujrimina, don kai Annabi Muhammadu ka bayyana hanyar masu laifi, kowa ya gane kurinsa. A nan sabila ya zama maf'ulun bihi, ‘yan uwa musulmi. Yace:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Yace mana:
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Kulini an koma tsangaya, don kar ku ce a karatunmu na tsangayan babu hukunce hukunce. Kulini, Annabi Muhammadu, ka ce musu ni Muhammadu nuhitu, tinin an hane ni, almani wa huwa Allah, mai hana wanka shine Allah, wanda bai sani bai ya sani. Yace an hane ni tuni an a'budu allazina tad'una min dunillahi, in bauta wa abunda kuke bauta masa koma bayan Allah, ni annabi an hane ni. Kul, ka faɗa musu Annabi Muhammadu, la attabi'u ahwa'akum, an sauka min da alqur'ani, ilmi ya zauna min, ba zan bi son zuciyanku ba. Idan na bi son zuciyanku, shine mahazofiya, kaga balaltu, haƙiƙa na bata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan a lokacin da na bi son zuciyan naku, Annabi ya ce wa ma ana, ni kuma ban kasance minal muhtadina ko balan idan wa ma ana minal, ban zamo daga cikin wanda Allah ya shirya da su ba kenan idan har na bi son zuciyanku. Sai ya ce:
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Yace mana:
ما عندي ما تستعجلون به.
Yace:
إن الحكم إلا لله.
Yace:
يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Kulin ni irin waɗannan alifin da idan mun dawo karatun mun baro tsangaya, duk sun zama alifin wasalu kenan. Kulin ni, ka ce musu ni annabi ala bayyinatin min rabbi, ni kan ina bisa hujja daga ubangijina. Jama'a, wanda duk ya riƙe alqur'ani yana bisa hujja daga ubangijinsa, ya aiki da shi, ya karanta shi, karatun nasa lada ne, ɗaukan sa lada ne, kallon sa lada ne, sauraron sa lada ne, aiki da shi shiga aljanna. Yan uwa musulmi, annabi ya ce ni kan annabi ala bayyinati, ina bisa hujja min rabbi, daga Ubangiji na, wa kazzabtum bihi, ga kuma ku kun karyata hujja. Da Allah ku ji bala'i. Wa kazzabtum bi, ga shi kuma kun karyata hujjan, shine alqur'ani. Annabi ya ce irin wannan abun takaici da kuke mini, ma indi ma tasta'jiluna bihi, abun da kuke neman gaggawansa ku zo kuna min ta'annuci, kuna ce fati bi ayatin, wane ne wane ne, ka zo da aya in kana kai mai gaskiya ne, ka zo da azaban in kai mai gaskiya. Wa yaquluna mata hadal wa'd. Irin wannan izgilanci da kuke yi, kuna neman in kawo muku azaba cikin sauri. Annabi ya ce ma tasta'jiluna bihi, ma indi ma tasta'jiluna, abunda kuke neman gaggawan zuwan sa in kawo muku da azaba, ni baya wuri na. Inil hukumu, hukunci ba na kowa ba ne, na saukar da azaba ko na ɗage ta, illa lillahi ko ya ce na Allah ne. Kuma ya usul haq, ku shiga taitayinku, in kun ji Allah ya faɗi zance, ya ba da labarin zance, to labarin Allah yake bayarwa na gaskiya ne. Wa huwa khairul haki fasilina, Allah shine fiyayyen mai riba abu kashi biyu, ya faɗi gaskiya ya kuma faɗi inda ƙarya take. Dan uwa musulmi, to Allah shine fiyayyen mai raba gaskiya da ƙarya. Abinda kuka ji Allah ya faɗa muku azaban nan za ta zo, ya kustul haƙa, gaskiya yake faɗa muku, shiga hankalinku. Yace:
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Yace mana:
والله أعلم بالظالمين.
Kulla wannan indi ma tasta'jiluna bihi, ka faɗa musu Annabi Muhammadu, la wannan indi ma tasta'jiluna bihi, Ma tasta'jiluna bihi, abunda kuke neman gaggawansa na azaban nan, in ni annabin gaskiya ne a kawo azaban nan. To ka gaya musu, law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da a wuri na yake. Annabi ya ce da na sake shi, la qudiyal amru, da an gama al'amarin ki ne. Da na saki abun ya kona ku, an birkice duniyan, kowa ya mutu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Baini, tsakanina, wa bainakum, da tsakaninku. Wallahu, Allah, a'lamu, shine mafi sanin, bizzalimin, da azzalimai, shi ya san lokacin da zai kama su. Sai ya ce,
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Ya ce,
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب
مبين. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, a wurinsa ne shi kadai mafatihul ghaibi, mafatihul khairi, mabuɗin gaibi a hannunsa suke, mabuɗin alheri a hannunsa suke. Kowa sai dai ya wayi gari ya gan shi cikin abin da Allah ya sa shi. In na daɗi ne ya ta murna, in na rashin daɗi ne babu yadda zai yi wallahi. Duk komi a hannun Allah yake. To la ya'lamuha, babu wanda yake sanin wannan gaibi kuwa, illa huwa, sai shi Allah wanda makullin suke hannunsa. Shi ya san abin da yake ciki, shi ya san abin da ya kulle a ciki. Wa ya'lamu, Allah kuma yana sane da ma fil barri, duk abin da yake kan tudun ƙasar nan. Jama'a, mu na cikin gidajenmu ma ba mu san shi ba, sai dai mu san abin da muka sani. Wal bahri, Allah kaf ya san abin da yake cikin teku, cikin kogunan ruwa na duniya baki ɗaya. Kai, a taƙaice dai shi Allah, wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganyen itace da zai faɗo, illa ya'lamuha, face sai yana sane da faɗowansa. Duk ganyen da ka gani, ko da iska ta girgiza bishiya, duk ganyen da zai faɗo da sanin Allah, don yawansu. Balle mai faɗuwa, wannan ya faɗo, wannan ya faɗo, ɗan uwa musulmi. Wala habbatin, babu wata ƙwaya da ta ɓuya fi zulumatil ardi, a cikin dubbai na ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa, wala raɗabin, babu ɗanyar ƙwaya, wala yabisin, babu busassar ƙwaya, illa fi kitabin mubini, illa fi ilmin lahil mubin. Face yana cikin littafi a rubuce, yana cikin ilimin Allah a bayyane, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى.
Ya ce mana,
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa alladhi, shi Allah dai, yatawaffakum bil layli. Allah shi yake karɓan ku cikin dare in kun kwanta za ku yi barci, gaba ɗaya rayukan a hannun Allah suke. Wa ya'lamu, kuma yana sanin, ma jarahatum, duk abin da kuke aikatawa, kuke gudanarwa, bin nahari, a cikin yini, ɗan uwa musulmi. Summa, sannan bayan ya karɓi rayukan ku, kowa ya yi barci bai san inda yake ba, ya bu'athukum fihi, sai ya tashe ku a cikin dare. Idan ya tashe ku, li yuqda ajalun musamma, don a hukunta wani ajali musamma wanda aka ambata muku. Abinda ya sa ya dawo da rayukan nasu, ajalin bai zo ba, ‘yan uwa musulmi. Domin shi ke karɓan rayi da dare, wato a wata ayan yana cewa shi ne yake karɓan rayi ko, wato a cikin dare, ya riƙe wanda ya hukunta, eh?
الله يتوفى الأنفس حين موتها.
Ya ce,
والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Allahu, Allah, ya tawaffa al-anfusa. Allah shi ke karɓar rayuka kaf idan an yi barci da dare, ɗan uwa musulmi.
Hina mautiha, lokacin mutuwanta, wallati lam tamut, wanda ba ta yi ba a hukunta mutuwanta ba, bai iso ba, idan ta yi baccin Allah sai ya karɓi baccin fi manamanta a cikin baccinta, fi manamiha. Wanda za ta mutu Allah zai karɓi rayukansu, wanda ma suka yi bacci ba a hukunta musu mutuwan ba, Allah zai karɓi rayukansu gaba ɗaya ya tara su a hannunsa, ɗan uwa musulmi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wallati lan tabar fi manamiha thumma yuqda ko wa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda duk aka hukunta mata mutuwa, to daga karɓar rai na cikin baccin nan Allah ba zai dawo da ran ba, sai ya riƙe ta. Waɗanda kuma za a wa yursilul ukhra ila ajalin, sai ya sako sauran rayukan kuma zuwa ga lokaci da aka ambata, don lokacin su bai yi ba. Amma wanda lokacin su yayi, su kan masu mutuwa tuni Allah ya karɓe ransu, ba maganar su ake ba, yanzu ana maganar masu bacci. To duka in ya karɓi ran wanda ba hukunta mata mutuwa ba, sai Allah ya sako rayukansu. Wanda aka hukunta mata mutuwa, to faran daga bacci ba zai dawo ba, sai dai da safe ku buɗe masa ƙofa. Idan ya kulle sakata ta ciki, sai kun fasa ƙofa ku ɗauko shi, ɗan uwa musulmi. Haka Allah yake don ya aiko sako su ila ajalin musamman, zuwa ga lokaci wanda aka ambata, lokacin su bai zo ba tukunna. To don haka summa yab'athukum, sannan sai ya tashe ku fihi a cikin baccin nan da dare, li yuqda ajalun, don a hukunta wani ajali musamman wanda aka ambata bai zo ba. Summa ilaihi, sannan idan ma an mutu gaba ɗaya, ilaihi marji'ukum, makoman ku zuwa ga Allah yake. Thumma sannan yunabbi'ukum, Allah zai ba ku labari bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'maluna, kuke aikatawa. Yace
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Na'am. Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai rinjaye, mai fawa, mai ƙarfi, fauqa ibadihi, sama da bayinsa. Babu wanda ya isa da Allah, ɗan uwa musulmi. Wa yu'minene wa yursilu alaikum hafaza, kuma Allah shi ke kiya aiko muku masu kare ku. Duk ɗan da kuke gani mahaluttan Allah, ɗan Adamu da yake tafiya, malam yaro ne ko babba, yana tare da mala'ika. In kullu nafsin
لما عليها حافظ.
Babu wata rai da kuke ga tana tafiya, lamma alaiha hafizu, face a kanta akwai mai kiyayewa, mala'ikan da aka haɗa su, ɗan uwa musulmi. Wannan mala'ika ba zai, mala'iku ba za su rabu da mutum ba sai ranan da ya mutu. Bayan ya mutu ma suna nan suna dakon su ayi tashin kiyama. In an tada kiyaman kuma
وقال قرينه هذا
وجاءت كل نفس.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ana tada kiyama, kowace rai ta ɗan Adamu, waja'ar kullu nafsin, kowace rai ta zo a lokacin nan gaban Allah, ma'aha sa'iqun, tare da akwai mai kuranta, mai gargaɗo ta, da ta tashi a kabari mala'ika zai tanka da kiyarta zuwa gaban Allah. Ba za ma ta bari a ce an yawo wajen annabawan nan ba, don ita an sata kaman gandiroba ne. Mutum ana tashi daga kabarin nan, ita za ta tafi, wato abin da zariyan wandon mutum ta riƙe kamar ɗan sanda, ta kora shi wajen Allah. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'a sa'iqun wa shahid, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka za a yi. Don haka ashe kenan wa yursilu alaikum hafaza, Allah shi ke turo muku wato mala'iku masu kare ku, masu lura da abin da kuke yi, hatta idza jaa ahadakumul mautu, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan ku, tawaffat rusuluna, manzanninmu masu karɓar rai wanda Allah ya wakilta su karɓo rai, domin mala'iku aka wakilta su karɓo rai, su ne rusuluna. Wato sai su zo su cire ran su kai wa Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wahum, kasan su mala'iku idan Allah su ya sa su aiki, la yufarriquna, ba sa sakaci. A'a, wanda suke jira kawai, suna jiran Allah ya ce ku yi su yi. Lokacin ko ka ce musu don Allah don annabi, ba sauraron ka za su yi ba wallahi, sai sun cire wannan rai. Don haka Allah yake turo su. Bayan an cire rai din, ka ƙarisa mana wannan aya. Thumma
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Na'am.
ألا له الحكم وهو أسرع
Imana.
Thumma sannan bayan an tashi bayan mutuwa ɗin nan, ruddudu za a juyar da ku a mai da ku ilallahi, za a mai da mutane dukkansu ilallahi zuwa ga Allah. Wani Allah? Maulahumul haqq, ubangijinsu na gaskiya. Nan inda wanda suka riƙe annabawa bauta, wato mala'iku abun bauta, salihai abun bauta, waliyai abun bauta, gumaka abun bauta, ran nan duk sun watsar da su. Za a juyar da mutane kaf ilallahi zuwa ga Allah. Wani Allah? Maulahumul haqqu, Allahnsu na gaskiya tabbatacce nan wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ala ku saurara, lahul hukumu, Allah shi kaɗai ne da hukunci. Yau kuna ga zai sa masa hannu? Ina mala'iku, ina annabawa, ina salihai, balle gumaka na itace? Babu, shi kaɗai adda hukunci a filin kiyama, babu wanda isa ya sa baki. Wa huwa, shi kuma Allah, asra'ul hasibina, shine mafi saurin masu hisabi. Kafin ka kifta ido Allah ya gama. Kalamhil basari.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah ya ce amarinmu na tashin kiyama idan mun tashi illa wahidatun, tsawa ɗaya kawai za mu. Kalamhin bil basar, kaman kifta ido an gama. Allah Ubangiji ya samu je da alkhairi, Allah ya samu je akan sa'a, Allah ya samu je muna musulmi, a tada mu muna musulmi, muna mu'mine masu imani da Allah da littafin Allah. Dan kuwa abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na cikin gida da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, ka zama da ƙasashen makotan mu lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ما لم آمين. القرآن.